Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa da ku cikin wannan program namu wanda muka samu babban baƙo yau a garin Yola, wato Sheikh Prof Ibrahim Makari Zaria, da ya kawo ziyara a garin Yola. To, abubuwa dai da suke tafiya yau da kullum, musamman lamarin matasa. Matasa su ne babban ƙashin bayan al'umma, sannan in sun gyaru al'umma ta gyaru, in kuma ta ɓaci al'umma ta ɓaci, ƙasa ta ɓaci. So ina son yanzu shi Sheikh ya taimaka ya ɗan mana bayani ya yake ganin rayuwar matasa a yanzu haka.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. To gaskiya wannan tambaya ce mai muhimmanci, kuma tambaya ce da take damun dukkan wani mai imani ko mai kishin al'ummansa. Babu shakka matasa su ne ƙashin bayan dukkan al'umma. Kuma in ana so a gane halin da al'umma take ciki kullum, matasan wannan al'umman ake kallo. Wa matasa a koda yaushe, ba tare da tsayawa binciken wane ne matashi ko daga shekara nawa zuwa nawa shekarun matasa samartaka take ba, matasa a cikin kowace al'umma su ne mafi yawa. A cikin kowace al'umma sun fi kowa yawa, wato sun fi yara, sun fi dattijai yawa. Na biyu. Na uku kuma, matasan nan su ne gaba ɗaya ginin al'umma, ginshiƙin tattalin arziki, ilimi, zamantakewa na al'umma yake dogara da su. To babu shakka a rayuwar matasa a wannan ƙasa namu, musamman a wannan nahiya ta arewacin Najeriya, akwai ban tsoro matuƙa da gaske. A matasa yanzu abubuwan da da baka ko jin ko labarinsu, baka ko tunaninsu, matasanmu a lokacin da matasan wasu al'umma suke ƙarar da lokacinsu cikin ko dai karatu ko productivity, watan aiki, kaman a wajen aiki, ayyuka na mai amfani, yana kamfani yana aiki, ko yana masana'anta yana aiki, ko yana shago yana kasuwa, ko yana haka gona yana noma. Mu matasanmu suna ƙarar da fiye da 50% lokacin aikinsu, watan awoyin da ya kamata suna farke suna amfani, suna ƙarar da shi akan social media, suna ƙarar da shi akan, wato ana kiran irin waɗannan kafafen waya sadarwa marasu amfani, domin akwai mai amfani, akwai mara amfani. Dukkan al'ummar da take ƙarar da lokacinta a cikin irin wannan, to alama ce ta cewa wannan al'ummar tana cikin babban haɗari. A matasanmu abubuwan da da baka ko jin labarinsu, matsalan shaye-shaye da abubuwa ƙazamai yanzu sun zama ruwan dare a tsakanin matasa. Matasa lallai suna buƙatan ba watan sabon sabon tashi domin su ceci kawunansu, su ceci al'ummansu, su ceci ƙasansu. Na'am.
Lallai Shehu, ganin lokacin mu ne daga ƙarshe. To sai za mu so ka yi magana akan matasan mu siyasa, amma farko zan so ka yi magana menene matsayin siyasa a addinin musulunci.
To, wato wannan tambayar tana da tsawo, amsanta yana da tsawo ƙwarai da gaske. Kuma ni ba mutum ne mai son yawanci amsa abu mai tsawo cikin gajeren amsa ba. Siyasa a addinin musulunci daban da demokradiyya a addinin musulunci. Duka biyun ina ganin cewan abubuwa ne da addinin musulunci ne da farko yana da siyasa, yana da gudanarwa da yadda ake gudanar da al'umma. Wannan magana daban ne. Amma ce na san kana maganar demokradiyya ce, to demokradiyya ma ba ta da illa. Ba ta da illa idan an guji abin da yake mai illa a cikinta, ko ba ta da illa a babin darura a cikin al'umma, ko ba ta da illa a babin cewa ɗan adam ya a ba da ‘yanci mutane su zaɓi abin da suke so, matukan bai saba da asalin addini ba. To ala kulli halin wannan magana ce mai tsawo, don haka demokradiyya dai abu mai kyau ne, a balle idan abu mai kyan cikin shi mai kyau ne, mare kyan cikinsa kuma mara kyau ne. Na'am.
To shehi, wani jan hankali za ka yi ga matasa musamman a kafafen sada zumunta na zamani kamar su Facebook da Twitter da sauran wurare, da ganin da suke yaɗa labarai, wasu labaran ma na ƙarya ne, sannan kuma bayanin da kai na suna ɓata lokaci a wurin lokacin da ya kamata suna wasu abubuwa na kirki, amma sai ga sun koma suna abubuwan banza a wancan wuraren wanda ba su da amfani.
To shi a tawasul, watan sada zumunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu ladubba ai na zama akan hanya ko? Yace idan mafi sharrin wuraren zaman ku kan hanyoyinku. Yace amma in ya zama dole sai kun zauna akan hanya, to ku ba da haƙƙinsa. Haƙƙinsa daga cikin haƙƙinsa kawar da kai, kada ka je kana kalle-kalle, kada ka je kana gulman mutane maganan banza, kada ka je kana A cin naman mutane da sauransu. To ai wasa'ilu tawasul kan hanya ne, wato ɗaya daga cikin nau'o'in kan hanya ne. Wato yanda ake da zaman majalisa na dakali, to ai wasilatu tawasul dakali ce ta duniya, ko dakali ce ta duniya. Saboda haka in mutum har zai shiga, sai ya kiyaye waɗannan ƙa'idoji, ya zama ya je ne domin ya amfana, ya amfanar, ya san cewa kuma yana shi ambassador ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da sunan shi ya zama Abdullahi ko Abdurrahman, to yana wakiltan addinin Musulunci ne da ayyukansa, da abin da yake aikatawa, da abin da yake gani. Kuma mun sani Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana: inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Saboda haka duk abin da mutum yake gani, ko abin da mutum yake ji, ko abin da mutum yake yi shi kan shi, duka Allah subhanahu wata'ala zai tambaye shi ranar tashin kiyama akan waɗannan. Saboda kar ya ɗauka dan ya keɓe shi kaɗai, in yana cikin social media yana da haƙƙi ya kalli abin da ya ga dama, ko yana da haƙƙi ya ji abin da ya ga dama, ballantana kuma faɗin abin da ya ga dama. Kar ya je ya yi maganganun da za su zama suna hadsh da karamarsa, suna taɓa mutuncin addininsa da al'ummansa. Wannan duka abu ne da ya wajaba idan har mutum zai shiga social media ya kula da su. Sannan kuma kafin nan ɗin ma dai ina ƙara baiwa matasa shawara su ƙarar da lokacinsu a abu mai amfani. Idan har zaka shiga social media, ba wani course da ake yi wanda ba za ka riƙa samun ƙarin bayani da tafasil ɗinsa. In ka shiga YouTube ba za ka riƙa ƙara samun bayanin wannan karatun naka ba. To maimakon ka ƙarar da lokacinka a fira da kallon ƙwallo da firarrakin marasu amfani, to ka ɗauki ka riƙa shiga kana ƙara amfana a layinka na ilimi, kana ƙara faɗaɗa karatunka, kana ƙara fahimtar fanninka na ilimi da abin da kake ciki, ko koyon sauran dabarun sana'a da sauran makamantan wannan, maimakon ƙarar da shi a abin da yake ba zai zama wato mai amfanarwa ga al'umma ba.
To shehi, gani lokacin mun ɗin takaitacce ne, yanzu zan so ka yi jan hankali ga al'ummar ƙasa gaba ɗaya da kuma da su masu malaman, daga malamai na addini da ɗan siyasa da kuma su talakawan da ake mulka a wannan ƙasa.
To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukan mu makiyaya ne, kuma dukan mu za a tambaye mu akan abin da muke kiwo. To babu shakka kowa ya kamata ya san cewa shi mai kiwo ne. Wato mai kiwo shi Allah subhanahu wataala, mun ga yanda Allah subhanahu wataala, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan tashbihin da makiyaya, saboda mun san yanda makiyayi yake tarkizi akan abubuwan da yake kiwo, wato yake mai da hankali ya tsaya ya ga komai ya tsaya a inda ya kamata ya tsaya, abin da yake kiwo ya shiga inda bai kamata ya shiga, bai shiga inda bai kamata ya shiga ba, ya ci abin da ya kamata ya ci, bai ci abin da bai kamata ya ci ba da sauran wannan. To dukan mu Allah subhanahu wataala ya ɗaura mana amanar wani nau'in kiwo kowannen mu. Da haka dole ne mu dage mu ga wannan amanar da Allah subhanahu wataala ya ɗaura mana. Ba abin ɓoyayye, ba ɓoyayyen abu ba ne cewa al'umman musulmi da mutanen ƙasar nan muna cikin yanayi mai wahala, mun rasa alƙibla. To babu shakka da matasa da malamai, kamar yadda kace, da 'yan siyasa, duka kowa na da gudunmuwa cikin abin da zai iya bayarwa wajen a ga an dawo da wannan alƙiblan zuwa inda ya kamata. Ina kira zuwa ga matasa su tabbatar cewa su wato miro ne na irin gidan da suka fito. To saboda haka na gidan da suka fito, saboda haka in suka fito waje suna wato abubuwan da bai kamata ba, to ka tabbata al'umma tana ganin wai irin tarbiyyar da suka samu kenan a gidansu. Yanzu abin da yake faruwa, ka ga matasa suna faɗin maganan da bai dace ba ga wanda ya haife su ko ya jika da su, suna zage-zage, suna maganganu marasu daɗi, wanda a da duka babu wannan a cikin tarbiyya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin ba ma da imani mutumin da bai girmama dattijo ba, wato tsoho mai furfura. To idan har ya zama mun mai da rayuwarmu shikenan mu shiga social media mu la'anci wanda muka so, mu zagi wanda muka so, to muna kunyata mahaifanmu ne, babanmu da mamanmu, wai cewa shi haka wannan shine kalan tarbiyyar da suka bamu. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya kiyaye.
To shehu, mun gode sosai da
Ni ma na gode, akramakallah. Ni ma na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara soyayya. Na gode.